Na ma ittifakin duk mahalukin da ya gama lafiya da iyayensa ko yake tare da iyayensa lafiya, rabuwa da Kwankwaso ɗaukaka za ta jaza masa, ba ci baya ba. Ba za ka iya kirge iya adadin mutanen da suka taimaki Rabiu Musa Kwankwaso ba da yau ƙasa ta rufe hancinansu da bakin cikin Rabiu Musa Kwankwaso suka tafi lahira. Idan ka duba, ka ɗauko tun daga kan Yusuf Ciroma Kutama, ka zo kan Malam Musa Gwadabe, ka zo kan Sanata Hamisu Musa, ka zo kan Rikadawa, ka zo kan Zubairu Abdulhamid Dambatta, ka zo kan Ahmad Anka, ka zo kan Kawu Inuwa Gurjiya, ka zo kan Nasidu Boka, ka zo kan Lawan Idris Banki dan Fage Local Government, ka zo kan Umar T Usman Teacher, ka zo kan Alhaji Abdul Fatah Fahad, ka zo kan Dattu Wudila, ka zo kan Nayola Kara, ka zo kan Aminu Baba Dan Baffa. Duka wa'annan sun taimaki Kwankwasa, amma kowannen su idan kana so ɗaya bayan ɗaya zan gaya maka dafin cutar da Kwankwasa ya assasa musu a zukatansu suka tafi lahira da ita.
A'a, ka ce abin da ya assasa shi kenan, duk wanda ajalinsa ya iske shi suka ce kawai ta dalilin bakin ciki ne.
Ai akwai sababi. Ranar da Yusuf Ciroma Kutama ya fito daga wurinsa, ya kira waɗansu daga cikin mutanen da yake iya magana da su a jam'iyya, ya ce ga abin da gwamna ya masa, ya zagi. Tun da ya tafi Kutama bai ƙara fitowa da rai ba. Shi kuma Tica aiki ya sako auren 'ya'yansa a gaba, Kwankwasa ce kada a biya. Da ya zo Civic Center ya ce ƙirjinsa yana ciwo, shi aka ɗauke shi, bai iya tuka mota ba, aka kai shi Fage, bai fito da rai ba.
A shi kenan kuma dan ya ce ƙirjinsa na ciwo.
An je an saka rana auren 'ya'yansa guda uku, da wannan kuɗin kwangila yake sa ran ya hidimomin da suke gabansa. Kwankwasa ya san ya ce kada a biya, kada a bada aiki.
Ka san dalilin kin biya din ko aikin ne aka duba bai yi ba ko wani abu?
Aikin ko dalilin rashin biyan ba muke magana, muna magana abin da ta assasa masa ciwon zuciya ya tafi lahira. Ka duba kwana-kwanan nan ma, duk wanda suke tare da shi a kwamishinoninsa mutum nawa suka rage? Yau ina Baraka Sani, yau ina Profesa Umar Gandas, yau ina Dan Tsinke, yau ina Umar Faruk, yau ina Barista Faruku Iya, yau ina Bala Gwagwarwa, yau ina, yau ina. Shikenan, duka wa'annan mutanen dukkaninsu da na lissafa ma, da wanda suka tafi lahira da bakin cikinsa, da wanda suka kama wasu sabgogi, su Abdullahi Umar Gandu.
Jafar, kai kadai ka faɗa cewa ka ci gaba, amma wannan bayan kun bar jikin Kwankwaso.
Ya ba ni kaɗai na ci gaba ba. Alhaji ya ci gaba Bayan rabuwarsa da Kwankwasa bai da kamfani, yana da kamfani yanzu ba ɗaya ba ba biyu ba, da yake da ma'aikata akalla 500 da wani abu. Ci gaba ne. Alhaji Imamu Salisu Buhari ya ci gaba lokacin da ya rabu da Kwankwasa da zuwa yanzu da baya tare da Kwankwasa. Ka je ka ga murabba'in kadada nawa ce wadda ya siya a hannun talaka, ba wadda ake amfani da dama ta gwamnati a mallaka ma dan uwa ba, kamar yadda aka mallaka wancan filin da yake Dan Gwauro, cibiya yanke Makano, da za a ɗauki hekta 100 a bashi. Bayan rabuwata da Rabiu Musa Kwankwaso na yi masters, yanzu ina PhD, doctorate degree ɗina da ke yanzu. Ina duba yanayin da magungunan kashe ciyawa da muke amfani da gonakin su, irin illolin da suke ma yanayi na ƙasa. Shi a me yake yayi PhD?
Duk wannan da kake faɗa, ko kana tare da shi ba za ka yi ba?
Yau mutum nawa ne ke tare da shi da ya wannan? Kawo min ɗaya da yake tare da shi da ya waɗannan abubuwan da na lissafa ma na yi a ƙashin kai, ba da zirara kuɗin gwamnati ba, a ƙashin kai. A yanzu a yanda nake ma magana, ina ɗaya daga cikin mutanen da suke samar da tataccen iri da ƙasa ma ta yarda da shi. Gwamnatin Najeriya tana sayan iri a hannuna. Waye? Ai shi mutum ne da in kana tare da shi
Ba shine tsani ba a gare ka? Ai Kwankwaso ne ake ga shine tsani.
A makarantar boko ba shi ya kama hannuna ya kai makaranta, na sami ilimin da Allah Ubangiji ya sanya albarka a cikinsa, na kawo matakin da nake kai yanzu. A ko kuma lokacin da na rabu da shi da nake zama kan tebur a fadar shugaban kasa in ci abinci da shugaban kasa mai ci, shi ya kama hannuna ya kai ni.
Duk ba dai ta silarsa ba?
Ta yaya ta zama silarsa? Ta yaya ta zama silarsa? Wa ya taba haɗa ni da shi? Ai mu sai mu dai mu zama silar samun ɗaukaka ga Rabi'u Musa Kwankwaso dan ya lokacin da muka haɗu da shi, ƙwarai da gaske na faɗa na ƙara faɗa, kuma a tambayi Ali Baba a gama lafiya. Lokacin da muka haɗu da Rabi'u Musa Kwankwaso bai iya shigowa Kano. Idan ya shigo Kano ta Shekara yake shigowa ya wuce Madobi. Amma sanadiyar haɗuwar mu da shi, muka fito muka wanke shi a idan al'umma, ta sa har ya samu karbuwa idan al'umma. Mu muka tallata shi. Ni ɗin nan ni na ƙirga ƙuri'un da suka dawo da shi matsayin ɗan takarar gwamna a jam'iyyar PDP. Kaje ka tambaye shi.